Burjin tauraron Himlu a shekarar 2025. So alhamdulillah, mun yi bincike, mun yi nazari akan sha'anin burjai, mun alakanta su da shekarar 2025, mun kuma alakanta su da shekarar da ta gabata, wato 2024. So sai muka fitar da hukunci gwargwadon abin da hadarar Allah ta sanar da mu a bisa doro na ilimi. Sai muka ga ya kamata a fito a amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Ka tsaya ka saurara, kuma ka yi ƙoƙari ka yi mana sharing domin ma'abuta burjin tauraron Himlu a su amfana da wannan wato karatu. Alhamdulillah, ma'abuta burjin tauraron Himlu, wato ɗabi'ar nari kenan ko ɗali'in burji a tauraron Murika. A ramzi na hukunce-hukuncenmu na wannan shekara ya tabbatar mana da cewa wato ma'abocin burjin tauraron Himlu ya haɗu da gwagwarmaya, ya sha fama a shekarar da ta gabata. Al'amura wato an ɗan sha wahala, an sha jarrabawoyi kala daban-daban. To ala ayyi halin, mune masa bushara a wannan shekarar ta 2025 za a samu warwara, za a samu cikar burika, amma da sharaɗin wato za ka yawaita dafa'i sosai a rayuwarka. So in kai haka, albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam, za ka samu wato yayewar kunci, saurin cikar buri a rayuwarka. Nambar waya da za ku iya tuntuɓar mu don neman istiyara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro, fassarar mafarki ko abin da ya shafi kulluwar mu'amala: 0706637772916, 070666779116, ta hanyar WhatsApp ko kuma da kira.